Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 8 na marubuciya Rahama Kabir. Yanwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Batul ta kalle shi domin ta rasa me za ta ce mishi a bayaninsa, sai ta ji ya ɗaura da cewa, babu ɓoye-ɓoye, gaskiya tun ranar farko da na fara ganinki na kamu da sanki, kuma so ba na wasa ba, na aure. Don haka ya sa nake ta zuba idon sake ganinki, amma hakan bai samu ba sai yau. Sannan gaskiya ni ina da kishi, ba zan so a ce matar da nake burin aura tana talla ba. Idan har na yi miki za ki iya aure na, ina so daga yau ki saka a ranki kin daina talla, zan riƙa ba da kuɗin talla har sai na aure ki. ‘Yan nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Batul ta nisa tana cewa, na saba da fita, ta ya zan jure zama a gida? Ya ce zan mai da ke makarantar Islamiyya ki riƙa zuwa, aikin gashi ma ana fita. Amma ki je ki yi shawara da zuciyarki, ba zan takura ki ba, idan ban miki ba zan iya haƙura, duk da ba hakan nake so ba. Sunana Habib, ni ɗan unguwar Ma'azu ne, sannan shagon da kika gani nawa ne, nan nake neman abinci. Batul ta ce to shi kenan, sai in na yi tunani. Yaushe zan zo, ya tambaye ta, kuma baki faɗa mana sunanki ba. Ka zo nan da kwana 2 da yamma, sunana kuma Fatima, ana kirana da Batul. Allah ya kai mu, Batular Habib. Amin, ta ce tana murmushi domin salansa ya burge ta. A haka suka yi sallama ta shiga gida direct ɗakin Yadugo ta isa ta same ta a falo. Zaune a tabarma tana ƙirga kuɗin abincin da Hibba ta sayar kafin ta wuce makaranta. Dan yanzu haka Hibba tana JS2 a lokacin. Yadiko ta ɗago tana kallon ta tana cewa, yau kin dawo da wuri Batul, amma kin sayar da murucin kuwa? Na sayar, har ma na biya kasuwar bacci, na biya ta kasuwar barci na siyi kaya. Nan ta kwashe labarin duk abin da ya wakana tsakaninta da Habib ta faɗa mata. Yadiko ta ɗago cikin farin ciki tana cewa, kai alhamdulillah, yanzu ne na tabbatar da kin samu miji Batul. Da cikin manemanki babu wanda ya nuna miki gata haka kamar sa, don haka ki kama shi hannu bibbiyu kuma ki ba shi dama mu ga abin da Allah zai yi. Ni ma wallahi ya kwanta mani, kawai dai ban nuna masa ba ne don kar ya ga zagewa ya samu abin da zai yi raina ni. Kin yi kyan kai, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Da zarar ya zo nan da kwana 2n ki ce kin amince. To, ta ce mata tana ɗan murmushi, daga haka ta miƙe ta wuce ɗakin su ta ajiye kayanta ta shiga sabgogin cikin gida. Habib kam yana rabuwa da Batul ya wuce Badukko wajen malaminsa. Ko da ya zayyano masa bayanin Batul, malam ya buga ƙasa ya yi masa duba, sai ya ɗago yana cewa, matar aurenka ce ta zo, kuma nan ba da jimawa ba za ka angwance. Duk da na hango akwai 'yan tsarko wanda za su raka kai wa mahaifiyarka gulma, amma zan yi wa abin tufka ta yadda zan yi aiki a kan mamanka, ba za ta kawo gardama ba. Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi, bari na je sai na sake dawowa, don kai ne za ka shige mani gaba wajen auren nan. Allah ya kai mu, kuma ka kwantar da hankalinka kamar ka auri Batul ne. Yarinya ga ta dai ba ta da wadataccen natsuwa saboda rashin tarbiyya a gidansu, amma kai ne za ka saita ta, za ta natsu sosai. Don gaskiya aurenku akwai alkhairi, tauraronku za su iya zama inuwa guda. Habib ya ta zuba masa godiya, kana ya ajiye masa 2,000 na sadaka ya wuce. Bayan kwana 2 Habib ya je gidansu Batul, ba wani musu ta ce ta amince, sai ya kuma shimfiɗa mata dokarsa akan bai yarda da talla ba. Kullum zai bata 2,000, sannan zai turo a yi masa neman aure nan ba da jimawa ba, don baya so a ɗauki lokaci. Ta ce ta amince. Dan dama rashin tsayayye ne ya sa ba a yi mata aure ba har ta kai shekara 19 a gidansu.
Duk da akwai ɗaurin gindin kakarsu saboda tana samo mata kuɗi ya sa ta ƙi mayar da hankali akan aurar da ita. A hankali soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Habib da Batul, duk da 'yan tsarko da mahassada suna ta kai sukar Batul ga Habib, wato mutanen unguwarsu. Babu irin sharrin da ba su yi mata ba, amma Habib ya toshe kunnensa, ya san dama dole za a samu haka tunda 'yar talla ce. Kuma kiwon mutum ake ba na dabba ba, ko da alkhairi mutum yake sai an samu wanda zai yi sukarsa. Ɓangaren umman sama an ta samun tsegumi cewa 'yar talla ce yake so ya aura, amma Umma bata damu ba, ta ce duk abin da yake so ita ma shi take so, wato aikin malam ya ɗan kama ta. Duk da ranta bata so a ce 'yar talla zai aura ba, amma ba ta jin za ta iya hana shi auren Batul tunda yana son ta sosai. Ƙannensa ma sun so kawo mishi wargi, amma da yake shi ne babba ya taka musu birki, ya gargaɗe su, dole suka shiga hankalinsu da yake suna shakkar shi. Wata 3 da haɗuwarsu aka saka biki wata 2, duk wani abu da Batul ke buƙata Habib yana mata. Saboda ɗan zaman gidan da ta yi ya sa har kumari ta yi ta ƙara haske, kyawunta ya ƙara fitowa. Ko da Habib ya kai ta gidansu Umma ta yaba da ita, haka ƙannensa da kyan Batul ya sa ta yi musu kwarjini, sai suka ga ta kai ta zama matar yayansu. Tunda kuwa ta haɗu ba ƙarya. Hakan ya sa suka saki komai suka karɓi Batul a matsayin matar yayansu. Da biki ya matso, kayan kicin kaɗai kaka ya siya mata, shi ma ba wasu masu yawa ba, a cewarsa iya kuɗin da Batul ta tara kenan tunda ta biye wa saurayi ta ƙi talla. Yadiko ita ce ta haɗa jarinta da kuɗin da ta yanka wa yaranta 10,000 10,000 kowanne, sai kuɗin sadaki da gaisuwa. Shi ne ta bayar aka yi wa Batul kayan gado wanda ko kujeru ba su samu ba. Babai buga-bugarsa da sauran 'yan uwansa yaran Baffa Datti suka siya mata katifa, mamansa kuma ta zo da kuɗi masu tsoka aka siya mata labule da zannuwan gado da ledar tsakar ɗaki. Batul ba haka ta so ba, ta so a ce an yi mata kaya na gani na faɗa, domin Habib ya sanar da ita gidan gadonsa mai ɗaki uku da falo zai kai ta, kuma ita kaɗai ce. Wato madaidaicin flat. Ko da ta sanar da shi ba kujeru ya ce kar ta damu, bayan biki duk zai saka mata abin da babu. Habib su 'yan Potiskum ne daga babansa har Umma, don auren zumunci ne aka yi musu. Aikin gwamnati ne ya kawo babansu Kaduna har suka yaɗu a nan, shi ne babba a gidansu, mahaifinsu ya rasu kusan shekara 10 da ya wuce. Ƙannensa Salamatu ta yi aure a Tudun Wada, tana da yara biyar. Aliya ita ma ta yi aure a Bakwa, tana da yara huɗu. Lawisa ita ma ta yi aure a nan unguwarsu, sai dai layi biyu ke tsakaninta da gidansu, yaranta biyu. Dukansu ba su yi zurfi a boko ba sai Islamiyya da duk sun sauke Ƙur'ani. Habib shi ne kaɗai ya karatun boko har ya kai matakin digiri a fannin noma. Sai dai tun yana ƙarami ya soma koyon ɗinkin maza, shi yasa har kawo yanzu ya riƙe sana'arsa da muhimmanci. Domin ya fi masa aikin gwamnati, kuma shi ke hidima da gidansu. Ba su taɓa neman abu sun rasa ba don ya zame masu tamkar uba. Shi yasa ita ma Umma take son duk abin da yake so, ba ta son ɓata mishi saboda yana yi mata biyayya sosai. Shi yasa yadda ya so haɗa kayan lefen Batul ba ta hana ba, kuma babu abin da ta rage a ciki. Haka aka kai su guda set guda aka kai su akwatuna guda huɗu da kit. Ranar Juma'a aka ɗaura auren su Habib bisa sadaki 50,000, sai gaisuwa kuma 20,000. A nan ƙofar gidansu Batul aka ɗaura aure, wanda Baba Sale yawan baba shi ne maɗaurin aurenta. Shi kuma Habib malam ne ya yi masa walici saboda rashin zuwan 'yan uwan babansu, ba su zo a kan lokaci ba. Ba wani bidi'a da aka yi, taron biki kawai aka yi zuwa bayan sallar magariba Aka kai amarya gidanta. Kuma ba a kwana ba saboda an riga an yi jere, 'yan uwa da maƙota sun dawo suna ta santin gidan Batul, domin kuwa duk yaran da aka yi auren su a area babu wacce ta samu gida kamar nata, domin gidan mijinta ne ba haya ba, kuma gashi gini na zamani kamar yadda kowace mace ke buri. Nan fa 'yan hassada suka dinga gulma da tsegumi, wasu ma har addu'ar fatan sharri suke mata. A ganin su ba lallai ta zauna ba tunda ta saba da galgal ɗin talla. Sai dai kuma a ɓangaren Batul ta ɗauki ɗamarar zaman aure bilhaƙi, domin ta amince da za ta yi biyayyar aure kamar yadda mamansu ta yi mata faɗa sosai hakan za ta zauna a gidanta domin shi ne gatanta. Kuma ta bawa maraɗa kunya da maƙiya masu son ganin ta fito. Hakan kuma ya zauna da rama kanta don ta san ta yi dace da miji na gari mai santa, kuma ga yadda ta ga 'yan uwansa ba za ta samu matsala da su ba. Cikin tsafta suka fara rayuwar aurensu, kuma a ranar da aka kai ta Habib ya tabbatar da Batul cikakkiyar budurwa ce. Duk ya shafe zargi da sukar mutanen da suke yi a kanta. Hakan ya sa ya ji sonta ya ƙaru a cikin zuciyar shi domin ta wanke kanta daga shakkun da yake yi, kuma ya ƙara tabbatar da cewa ba kowace 'yar talla ba ce take kama kanta ba. Akwai masu riƙe mutuncinsu har aurensu, wasu ƙaddararsu ce ta zo musu da haka. Ɗaukar alhaki ne babba da ake yi wa 'yan talla kuɗin goro na ganin duk 'yan iska ne, domin Batul ɗinsa ta gama wanke duk 'yan talla a zuciyar shi. Aurensu ya ƙara bunƙasa mashi hanyar samun shi, hakan ya ƙara tabbatar da auren Batul alkhairi ne a gare shi. Shi ya sa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya siya mata komai na ɗaki da ba a yi mata a gidansu ba. Ko da suka shafe shekaru ba ta haihu ba, bai cika damuwa sosai ba saboda ya san ya samu wasu abubuwa masu girma a dalilinta. Haihuwa kuma ta Allah ce, kuma likita ya tabbatar da lokaci ne bai ba, ba wata matsala. Shi ya sa bai ɗaga hankalin shi sosai ba, ya kuma hana ƙannensa su raina ta balle su yaɗa mata magana. Ta ɓangaren Umma ma ba damuwa duk da tana burin ganin jikanta na wajen Habib. Amma saboda ta riƙa kwantar masa da hankali ya sa take nuna ba matsala ba ce, lokaci ne. Sai dai lokacin da aminiyar ta Hajiya Uwa da ba ta da kamarta a faɗin Kaduna ta zo mata da buƙatar Habib ya auri ‘yarta Saratu da aurenta ya mutu, ya sa Umma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ganin ta cika muradin ƙawarta. Kuma ita burinta Habib ya samu ɗa, gashi kuma Saratu har ta taɓa haihuwa da yara biyu. Don haka take ganin ƙila rabonsa yana jikin Saratu ne, don haka ta amince da wannan haɗin har ta yi magana akan ya amince tunda ai Batul ɗin an ba ta dama na tsawon shekara 4 kuma ba za ta ci ba yi mata halacci ba. Ƙannensa ma sun ji daɗi sosai don dama ba su ga fuskar ƙorafin rashin haihuwar Batul ɗin ba, shi yasa suka yi shiru. Amma yanzu tunda Umma ta sanar da su zancen Saratu suke ta murna tare da ƙara zuga Umma akan ta matsa masa ko baya so a yi auren. ‘Yan uwa, bari mu dawo ci gaban labari. Sai yamma Habib ya samu ya leƙa asibiti domin tun da ya bar wajen 'yan sanda ya wuce shagonsa domin ya duba halin da yaran shagon suke ciki don kar su yi mishi ɓarna. Daga nan ne ya wuce gidansu Batul zaman makoki, duk da ya bi kiran da Batul ta yi masa amma wayar ta kashe. Sai ya kira Salamatu, ita ce ta faɗa mishi suna asibiti, shi ne ya bari sai bayan la'asar ya je asibitin lokacin an kusa sallamar su su dawo tare. Ko da Habib ya isa asibitin an sallame su, biyan kuɗi ya rage masu, don haka ya sauri ya biya kuɗin, kana ya dawo ɗakin ya ce su fito su wuce. Napep ya tare masa har zuwa ƙofar gidan su Batul, Shi kuma ya hau mashin ɗinsa. Bai samu damar yin magana da Batul ba saboda mutane ba wajen keɓewa. Sai dai ya samu bayani a bakin su Aliya kan abin da ke damunta, shi ya sa ma bai damu sosai ba. Sallama ya da ita akan sai ya dawo washe gari a dara uku. Kana ya wuce gidan Umma da tun ɗazu suka wuce. Yana shiga gida ya same su a zaune a tsakar gida suna shan rake, ƙannensa duk ba su tafi gidansu ba. Ya samu ƙaramar kujera ya zauna yana gaida Umma, su ma ƙannen suka gaishe shi tare da sake yi mishi gaisuwa. Ya amsa yana duban Umma. Umma, kan batun auren Saratu na amince domin na yi zurfin tunani na ga gata kike son kiman. Don haka ina so a yi auren nan a cikin kwanakin nan kan Batul ta dawo gida, saboda na san in ta tadda an ɗaura aure dole za ta yi haƙuri ta karɓi ƙaddara. Kai, alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani yadda aka faranta mini. Allah ya faranta maka kai ma ya baka yaran da za su yi maka biyayya. Amma baka gani an yi gaggawa a ɗaura aure a yanzu? Ina ganin gwara mu bari maganar rasuwar Hibba ta kwaranyi sai a yi, cewar Umma. Salamatu ta katse ta da cewa, haba Umma, ai da zafi-zafi ake dukan ƙarfi, kuma a bari ya huce shi ke ƙara ban wani. Wannan damar da muka samu ya amince gwara a yi auren kafin ya zo ya sauya shawara. Ni ma dai Umma na yarda a ɗaura, in ta Batul ne ba za mu samu wata matsala ba saboda akwai fahimta a tsakaninmu, cewar Habib. Aliya ta katse baki ta ce, to ma wani gardama za ta yi matar da ka tsamo ta daga cikin ƙangin talauci, ka raya ta ta zama mutum. A da banda talla ai ba abin da ta sani, ina ce yanzu duk kayan ɗakinta kai ne ka sake yi mata su. Wani gata ne baka ba wa Batul ba, sannan shekara 4 ba haihuwa, ai ka yi mata adalci, in kuma ta ce za ta yi bore kanta za ta yi wa mugunta. Ke Aliya, ba na son rashin mutunci, duk lalacewar Batul ina son ta, kuma ba wai zan ƙara aure don ba na son ta ba ne, zan yi domin na yi wa Umma biyayya ne, kar na sake jin kin aibata matata. Cewar Habib cikin ɗaure fuska. Umma ma nan take ta tsawatar masu, daga bisani suka ɗaura da hirar yadda za a yi bikin tunda abin ya zo cikin sauri. Lawisa ce cikin damuwa ta ce, Umma, gaggawa aikin shaiɗan ne, don Allah bar batun auren nan zuwa nan da wani lokaci. Gani nake in aka yi yanzu kamar an ci amanar Batul. Dalawar kan zaki ki mana shiru, dama ke ba abin arziki da ke, to sai ki hana a yi auren, ni ba na son munafurci. Ina ce da ke muke zancen rashin haihuwar Batul ɗin, cewar Aliya. Umma ta ce, ba na son haka Aliya, wai ke ba a taɓa zama waje ɗaya da ke ba yi rikici ba, girma kike yi amma kamar kina cin ƙasa. Ki daina yin magana cikin kausasan harshe, in ba haka ba wata rana bakin ki shi ne zai yanka miki wuya. Aliya ta tsumburo baki domin ta san ita duk abin da ta yi laifi ne, sai ta miƙe tana cewa, to ni bari na wuce gida kawai tunda na ga komai ni na yi laifi ne. Yaya Allah a rage min hanya ka kai ni gida, kuɗin motar da ke hannuna ba zai kai ni ba. Sai dai na baki 500 ki wuce, kuma ki rage wannan baƙar zuciyar, ba dama a yi miki faɗa sai ki fara fushi kamar kububuwa. Cewar Habib yana miƙa mata 500 da ya ciro a aljihunsa. Ta amsa tana godiya kana ta yi sallama da su ta wuce. Ba jimawa Salamatu da Lawisa suka tafi, kuma Habib sai da ya ba su suma 500 biyar. Sai wajen magariba ya bar gidan ya wuce shagonsa. A lokacin ne Umma ta samu damar kiran Hajiya Uwa ta shaida mata amincewar da Habib ya yi. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, ta ce sai a yi bikin nan da sati 2 ko 3 tunda aure ne na zumunci kuma bazawara ce, ba sai an ɗauki lokaci ba ana shiri. Umma ta amince da bayaninta kana suka yi mata sallama.
Hajiya uwa tana ajiye wayar ta kalli Saratu da ke yanka alayyahun miya ta ce, tarkon ya kama kurciya. Habib dai ya amince da aurenki kuma nan da sati 3 kila kin zama matar shi. Nan ta fara goda ta ce alhamdulillah aikin malam ya ci kamar yankan wuƙa. Wallahi Ummi na matuƙar farin ciki da wannan haɗin. Sai yanzu zan tabbatar da na yi aure da na ga Habib bawan mace ne yadda yake yin hidima da matarsa. A insha Allah za ki kama shi ta mau a hannunki sai yadda kika yi da shi. Ke wallahi banda da sauran imani a zuciyata da har ita uwar tasa ba ta isa da shi ba sai abin da kika ce kawai dai ina duba zumunci ne kuma Safiya ba baya ba a mutunci. Amma Ummi ne abu ɗaya ke damuna yanzu matarsa da na ga yana mugun santa wallahi ni da so samu ne ta bar gidan kawai na huta. Dama zan yarda ki zauna da kishiya ne kawai dai ba abin da za mu yi mata can tasu za ta haɗu. Za ta haɗo su ya sake ta don kar alhaki ya yi mana yawa kin ga ai za ki mallake shi ko ta nan za mu samu biyan buƙata ta bar gidan hankali kwance ba sai mun kuma asarar kuɗin mu ba. Kuma fa haka ne Ummi kai Allah ya kai da mu ga harawa. Sai an ɗaura na zama matar Habib ma tukunna kai dole ne na kira malam na yi mishi godiya. Cewar Saratu sai ta ɗauki wayarta ta shiga duba namba ɗin malam ta kira shi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.